Excellency.
Alhaji Alhaji.
Wato bari ga maka magana. Excellency. Da kai ta ka hau sama ka duba da Garba nan ka dinga yanka magana, kaga da ka saba riga na haka. Ka dinga faɗin magana, ka dinga cewa kaza ka ai ka burge ni. Na ji daɗi sosai, amma da ka sako na mutum na biyu yaran da ya hau. Ka san maganin da ke cewa ya yi za a yi godiya na mutane ka da ya hau ya fara magana nan.
Ni na san da mu yake.
To ai maganin sa. Ka ko san fa da shi ba a cikin mutane 12 da kace in ba a tamba da aka ba. Flash. An kuma ba shi. Ai kaga da ya gani ya fara nokewa da zan hau in wargaje duk lamarin gaba ɗaya. In gaya maka. Excellency. Kaga jama'a.
Alhamdulillah.
Kaga yadda aka karɓe mu.
Alhamdulillah. Ba ni da abin da zan ce sai zan ce Allah ya saka da alheri Alhaji Ado. Saboda inda na aje kafa ta nan kake samu. Kuma in Allah ya yarda talakawa dai za a yi musu aiki, saboda mu abin da yake damun mu a yau idan muka dubi ruwan sha, wutan lantarki, ga sha'anin tsaro.
Ban ba tare numfashin ka ba, a rinka sara ana duban bakin gata. Gaba ɗaya da mu ba fa wannan abun fa da ake yi mutanen fa kuɗi ake basu.
Eh, za a basu.
Yau wato to ba mu dan samu saboda ka san abun na tana kaya kan
Ba da ba.
Kai da fa gwamnan gobe ba wanda ce a ce gwamna ne sai fa kai. Ai an tara su aka ce waye gwamna, ai da gani kai da gani ka san ido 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 ba huɗu ba ma san kima. Excellency.
Kai. Anya kuwa zan iya bacci ko yau?
A kai wallahi ka rinka dan tsawa. Ko yaya ka samu zo ka dan ci abinci ka kuma yi bacci. Kada ka zama akwai wani gwamna da aka taɓa yi a kan sai rana ya koma dare, dare ya koma rana. Da garin Allah ya waye da ranar ka ta to shikenan kuma sai fara yin gidi. Kaga kuma ba daɗi. Yanzu abin da za mu yi, kayan magana batun ƙungiyoyi.
Yawwa! To Allah mu je sai mu gansu duk abin da suke buƙata in aka yi list sai in baka ka ba su.
Amma babban abin da za ka yi, kaga ƙungiyar nan, babban ƙungiyar nan da ake kira bai bagaruwa take kowa ne Kainuwa.
Kainuwa.
To ka san nama ne da na je na shirya wani abu sai aka rushe ciyaman da na da ka san kili yanzu aka raba.
Shi ne can?
Yanzu mutumin ka gini shi ne.
Alhamdulillah.
Shi ne ciyaman shi ne cika kashe shi kenan. Eh.
To yanzu abin da za ka kafin ka wuce gida zo in ganka.
Na.
Sannu zuwa oga.
Yawwa, sannu. Akwai wata matsala ne?
Ba matsala oga, umarnin ka kawai muke jira. Eh oga.
Wanda nake so da kai shine ku je ku nemo kyamara ku ɗauki dukkanin jawaban saboda ku kafa shaida.
Mama da Zainab suna zuwa gobe. Muna neman masa wurin da za su zanna. Kuma suna so su gane da kai lallai a gobe.
To shi kenan. Kana buƙatar wani abu?
A'a.
Yanzu abin da nake so da kai shine duk sanda kuke buƙatar wani abu ku je wurin manaja, yana nan yana jiran ku. Manaja yana nan yana jiran ku duk abin da kake nema, ko ba gane ba?
Ka gane oga.
To shi kenan. Kin san dalilin abin da ya sa na ce miki ko nan wurin? Akwai wasu mutane da suke bi na. Sun sha alwashin sai sun ga bayana. Kisa na ce ya kamata a ce na faɗa.
To wa'annan mutanen me ka musu?
Zan faɗa miki ko mai dalili, amma ba yanzu ba, sannan za ki san ko me.
Alhaji, ka ƙyale ni.
Wallahi ina duba ra'ayin jama'a.
To.
Ranki shi daɗe, akwai magana ne?
Akwai mana.
To, ina jin ki.
Yarinyar nan ta yi zurfi fa. Ka san da yarinya ce mai biyayya, mai kuma gudun abin da zai ɓata mata rai. Ta amince da zaɓin da ka mata, inda ka san tun can dama ta san da haka.
Zaɓin?
Zaɓin da ka mata akan Muhammad mana. Babban abin alfahari ma, idan suna hira ka gansu, za ka ga kamar ba sa so su rabu. Ba ta ce komai ba.
Ai aikin gama.
Amma dai Alhaji.
Ban magana nan sai gobe.
Allah kai mu.
Na yi zaton zaman da na yi da kai zai canza tsaron da ka bani ya zuwa soyayya. Ba baba. Ba baba.
Ban neme ka ba, ban kuma sauke ka ba. Zamanka a gidan nan barazana ce ne a rayuwata. Zai iya sa in rasa iyalina, in kuma rasa takarar da nake yi.
Mahaifiyata tunda ta samu ciki na ake kyamanta. Ta haife ni ta raine ni baka sani ba. Sannan
Ta ɗauki hidiman karatu na baka taimaka mata ba. Ta sha wahala wurin tarbiyyar da ni da ciyar da ni baka sani ba. Shi ne yanzu ka ce za ka zo kashe ni baba. Za ka kashe ni.
Ina son in shaida ma wani abun da baka sani ba. Baka san ya aka yi na zo wannan matsayin ba. Baka san mutane nawa na halaka ba. Baka san mutane nawa na tura uwa duniya ba. Dan dangana cika burina. In ga cewa na zama gwamnan jihar nan.
To wallahi ina so ka sani. Na ce da Allah ni sai na tozarta ka. Sai na faɗa wa duniya ko kai waye sai na fallasa ka.
A shi kai gida za a yi?
To, da arziki a gidanku ka fita waje?
Gaskiya. Wallahi kin more, Muhammad ya haɗu.
Wallahi haka ma momi ta ce.
Wallahi a'a ko kala shida ma ya kamata ne. Wani yawa ballanta na ma ɗan makaɗi.
Ke ni da san samu ne. In an yi auren nan, daɗi ya tura mu Dubai honeymoon. Ke ni ko Egypt ne ma ya samu, wallahi alhamdulillah.
Yanzu idan aka fasa haɗa ki da shi, ya za ki ji a ranki?
Ya zan ji? Tabbas. Ta wallahi mutuwa zan yi in bar musu duniya. Dan ban ga amfanin zamana ba.
Kin san ko ba abin da kai zama da masoyi daɗi.
Aisha kenan, to kin ga yanzu ma cewa in jira shi za mu je shopping.
Eh, shopping. Kila za ku je kanti ne kashe miki kuɗi. Sauran kuma in kin je ki mishi ƙarƙaf.
Ke dai kika sani.
Allah kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wallahi gabana ne ke ta faɗuwa kamar wani abu zai samu.
Tun ɗazu fa nake kiran wayar nan ban samu ba. Yanzu ma a kashe wayar.
Ba ga irin ta ba. Yarinya nan ta fita ba a kira ni an gaya mu cewa za ta fita ba. So da kawai an raina mutum. So da ba ni da wani iko a cikin gidan.
Amma dai ina ganin da ɗan uwanka ka fita. Kawai sai son ka dinga masifa kawai.
Ke kina zaune a gida za ki san me yake faruwa.
Alhaji, na lura tun da yaron ne ya zo gidan nan kake ɓoye min wasu abubuwa. Ya kamata fa da san abin da ake ɓoye min.
Hello, Alhaji Ado? Wai Bilkisu ta tashi ta bi wannan yaron. Wallahi tun ɗazu, tun ɗazu an kira wayar ta, wayar ta a kashe. To dan Allah ka zo gida ka same ni, kai nake jira. Yanzu ba? To shikenan, nagode.
Ina kiyaye.
Ka shushe ni, ka sha amana ta, ka keta mun kura na. Yanzu ya zan yi?
Ki haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Sharin shaiɗan ne. Ni ma ba da san raina haka ta faru ba.
Yanzu wa zai aure ni?
Bilki, za ki aure ni?
Bello, da gaske kake za ka aure ni?
To kalmata.
Wai ko kaga takuna, komai na inganta.
Mai azarbabin soya inganta, ke ce hujjata.
Ni na baka ra'ayina domin ka zamo ginshiki na rai. Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na. A cikin so babu alaye, kai ne mai kyan halaye.
Ran aure zan miki kulle alsaki kar ki janye.
Ka raba ni da umma da abba, to ya za a yi na janye.
Haka ne ra'ayin soyayya ta taso kar ki bar ni.
Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na.
Manufar hujjar ra'ayina, nisan ki ne tsarina.
Na baka amanar kaina, kada dai ka bar ni a rana.
Matsayin kin zarce kowa, haka ne a cikin ruhina.
Shimfiɗar fuska ta yi manoni na ba ka sirrin zuci. Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na. Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na. La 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 ni ba ruwana, tunda ka ce ba ka sona.
Ki daina faɗin kalmomi masanya rai yayi kuna.
Wasa ne ma na zolai ka taso dawo gona.
Harkin sada na zauna ni ma na ce kar ki zo gurina.
Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na.
Ga kundin tsarin mulki na duba sai sunanki.
Ragama yau duk na baka, zuciya kai ke mata mulki.
Na amince yau na yarje ta so mi rawa da shauki.
Ni ma yau na yarje kai ne mai mulkin zuci. Mararin so, nazarin so, yaushe muke yi na duba. Haka ne haɗi ya inganta ta so kanin ka kalamai na.
Mararina, nazarina, ni ke nake so zo duba. Haka ne haɗin so ba wai ba ta so kinin kama yafi su.
Mararina, nazarina, ni kai nake so zo duba. Haka ne haɗin so ba wai ba ta so kanin ka bayani na.
Bello, da ka koma gida za ka fara aiki?
Aiki a wannan ƙasar ya zama abin da ya zama, Bilki. Kila na da shekara 1 ko 2 wani aikin ya faɗo hannuna.
Sana'a fa in ka samu jari.
Me zan yi da aikin gwamnati idan na samu jari?
Wannan gwalagwalai ne da zinari da na gada na mahaifiyata. Siyar da su kai jari, kaga sai mai aure.
Bilki, me zan yi na saka miki?
Idan ka riƙe min alkawari ka gama min komai.
Alhaji, yarinyar ba ta farka ba, amma mun haɗa yarinya za ka iya tafiya da ita.
Badiya za ta iya rasa ranta. Dan tunanin ta magana ta duk bai fi abin da za ta haifa ba.
Kuma kaga zai wuya ta sake haihuwa. Alhaji, wannan mu'ujiza ce daga Allah, dan matarka juya ce. Akwai wata yarinya ta haifi 'yan tagwaye jiya, kuma mijinta ya rasu, tana da wani ɗan.
Ina ganin wahala zai iya mata yawa.
Kana ganin za ta yadda ta bamu?
Mun riga mun gama magana da ita kuma ta amince.
Wace yarinya ce wannan?
Tana ganin kan ka zo duba Badiya, sai dai kai ne baka ganin ta.
Yaya sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Ana na ganta ne mata godiya.
Ta tafi amma ta ajiye jaririya guda ɗaya, za ta dawo gobe ta ɗauka in baka so.